A ɓangaren magabata muna da babban malaminmu, akwai Dr. Abdul Na'im, akwai Mustapha Mutawalla, akwai Sheikh Muhammad Abduhu da ya rubuta littafi Al'afar wal Kunuz da Tibbi Sha'abi. Duk cututtukan nan da kuka sani muna da magungunan su a musulunci. Saboda haka abin da muke so yau shine, akwai matan da tana da infection, tana da PID infection, ko tana da UTI, shine urinary tract infection. Sanin symptoms da take da shi gaba ɗaya, sai zuciyar ta ya raya mata aljani ne, tana da ashik, wadda kuma bai alaka da ashik. Akwai matan da tana da chronic ulcer ko gastric ulcer, sai ta ce tana da aljani a jikinta. Akwai matan da tana da migraine saboda yawan ciwon kai, ita ma sai ta ce tana da mene? Masul jinni da'im. To shi yasa muka fara kawo aljanin tukunna. Idan aka fahimta, aka gane illarsa, cututtukansa, maganinsa a shari'a, da kuma maganinsa wadda zaki yi wa kanki da wadda wani malami zai miki. Don an tashi gobe kuma an fita daga topic ɗin aljani, an fita daga topic ɗin sihiri, an fita daga topic na kambun baka. Ba za a ɗauki ƙanwarki ko 'yar uwarki a kai ta gidan boka a ce 'yan secret society ko mayu suka kama ta ba. A ke za ki ce, "Mama, baba, a kawo ta, ina da wani abu daga littafin Allah, ki kama kanta, ki mata kaza." Akwai wani ruka na albasa, malamai suka ce ko baki da aljani a rayuwanki, ki ƙoƙari ko so ɗaya ki. Wani ruƙuya ne na albasa wanda ya kamata duk a koya muku shi a nan. Ko baki da aljani a rayuwanki, ki ƙoƙari ki, saboda akwai aljanin da yake bibiyanki, akwai kambun baka, akwai hasada. Ke kanki ma aljanan kanki ne, tunda wata takan ɗan laɓe cikin dare ta ɗan yi Facebook ɗinta, ta ɗan yi kaza, ta ɗan yi kaza. To wannan abu na daren aka ce akwai tawariq na shaidanu suna iya cutar da ke. Amma shawarar da nake baku shine ku zamto masu himma da sa ran za ku yi wannan karatun. Wallahi shekara 4 ne ina zaune a ƙasa yadda kuke zaune a Sudan, a Shajara. Muka tashi a jami'a, na tafi ƙarfe 4, ƙarfe 3, 4, ba na dawa sai ƙarfe 10 na dare. Kuma abin da ya burge ne ban sha'awa, har yau na kasa mancewa, akwai wata yarinya ana ce mata Sumayya, 'yar Somaliya ce. Yarinya nan ta amfani duniya, kuma duniya ya amfane ta. Yanzu haka tana PhD a Algeria. Rubutu da take akan magani, duk matan Somaliya ta wakilce sai take. To haka muke so ku zama. Abin da take gaya min shine yanzu ta buɗe asibiti, asibiti take so ta buɗe shi gangane da duk abin da musulunci ya ce a kan mace, ita mata kawai za ta duba da yara, ba ruwanta da namiji, namiji ko oho. To haka muke so ku zama. An yi wata likita a garin nan a Gombe, 'yar Pakistan ce. Idan ka zo da ciwo, ta kalle ki, ta kalle ki, in naƙuda ne sai ta ce, "Ba dan yi endorsing ɗin ki fa da maganin bature ba." Ki ce, "La ilaha illallahu al-azim halim, la ilaha illallahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim, اللهم رحمتك أرجو فلا تقلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Tace Allah zai cire miki ɗan kamar yadda ake cire gashi a cikin gari. Tana ba wa mace sai ta sauka lafiya. Likita ce fa, gani fa. Algeria wani abu ya ban sha'awa. Duk ƙarshen wata za a haɗa likitan musulunci da likitan asibiti da na gargajiya a kuma malamin addini. Sai ce, "To yanzu ciwon ulcer, me maganinta a likitanci?" "Eh, muna da kaza, muna da kaza, amma in yafi ƙarfinmu ga masu gargajiya. Eh, su ma muna da kaza, muna da kaza, amma in yafi ƙarfinmu ga magunguna na manzan Allah. Eh, manzan Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza." Shikenan, ba faɗa, ba rashin mutunci. Likita da kansa yake referring, ya ce cuta kaza ba ta asibiti ba ne, a je wajen likita wane, dokta wane, shak wane, ina ganin Ƙur'ani ya kamata a karanta mata. In an gama, aljanin ya fita ko sihiran, sai a sake dawo mana da ita, sauran medical problem kuma sai mai treating. To shi muke fata a ce an samu a cikin ku, amma ba za a samu ba sai kun yi haƙuri, an rage kallon waya, an rage Facebook, don yana rage ƙwaƙwalwa. Wannan karatu hadda yake so, karatu ne yake so. Karatun maganin musulunci ya fi ƙarfin karatun medicine, saboda karatu ne da kike jawo ayan Ƙur'ani, kike jawo hadisi, Sai ki ɗauki maganin, sai ki scaling ɗinsa Ƙur'ani da hadisi. Wancan kuma wani ƙato ne kawai yayi, wannan kuma da manzon Allah da Ƙur'ani ake scaling. Elizabeth Rinta ta ce ta warkar da HIV da habbatus sauda da Annabi ya ce shifa'un min kulli da'in illa sab. Ta ce ta yi jinyar mutum 10 mil by morning, cokali ɗaya da safe, and by evening, ta ce da yamma. Ta ce after 2 years therapy, bayan ta yi treating na wata 6, shekara 2, ta ce there is no any detectable HIV virus in his body, ba alaman ciwon. Another 2 years, the HIV virus has gone, in ji ta. Arniya, ba musulma ba. To za mu je break, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Ƙarfe nawa za a dawo?